A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙasa mai albarka, ƙasar Saudi Arabia, ya ba mu iko muka aikin haji. Allah Ubangiji isa aikin hajjin mu karɓaɓɓe ne, Allah ya karɓi ibadan mu. Mun yi addu'a Allah ka ba ƙasar mu Najeriya zaman lafiya. Mun yi addu'a Allah ka ba talakawan Najeriya, ya kawo musu gudunmawa, ya kawo musu mafita, domin ba don wani abu ba, ita demokuraɗiyya amfaninta a kyautata talaka, a ba ɗansa ilimi, a ba shi ruwan sha, a ba shi tsaro. To kusan abin da muka rasa kenan yanzu a arewacin Najeriya: ga yunwa, ga rashin tsaro, ga fatara, ga damuna ta yi, kuma kusan a North West wajen da ake noman babu zaman lafiya. Amma abin mamaki, sai na ji wai manyan 'yan siyasar North West tare da gwamnoninsu wai sun yi taro, sun yi mafita akan cewa Tinubu za a yi. To ni ina ganin wallahi Allah ya wadaran naka ilalace. Bai kamata a ce shugabannin North West da 'yan siyasarsu da masu mukaminsu da gwamnoninsu watan su riga malam masallaci ba. Ba don wani abu ba, ni kaina na ce idan Bola Tinubu ya gyara za mu yi shi, in bai gyara ba ba za mu yi shi ba. Amma abin mamaki, sai gashi irin su tsohon gwamnan Kano Ganduje sun zama a gaba a gaba, saboda ba don wani abu, saboda biyan buƙatar kansa da shi da 'ya'yansa sun shiga gwamnatin Bola Tinubu. Abin mamaki ma ni da aka ce wai har da Barau a irin wannan al'amari. To magana ta gaskiya, ni na ce zan yi bincike tukunna, domin ba don wani abu ba, da kujerar da Barau ike kai da mataimakin watan Senate President da aka bashi, ai duka ba don talakawa sun zaɓe shi ba, ai ba zai samu wannan mukami ba. Ya san talakawa suna shan wahala na arewacin Najeriya, amma ku zo ku ce kun yarda Tinubu ya huce ba tare da ya tsinana mana komai a arewa ba. Wannan abun baƙin ciki ne. Kuma wallahi ku da kuka yanke wannan hukunci, kuna kira ga akan kanku ne, ba akan maganar talaka. Talaka ba sa tare da Tinubu. Talakawan arewa, ina tabbatar muku sai sun gyara. Idan ba su gyara ba, talakawa ba sa tare da ku, kuma talakawa ba sa tare da manufofinku, domin manufofi ne na 'yan jari hujja, ya sha bamban da manufofi wanda talaka yake son ya huta. Yau talakanku 'ya'yansu su ne 'yan shaye-shaye fiye da kowa, su ne 'yan daba, su ne suke kashe mutane akan waya da bata wuce ₦2,000 ba. Amma abin mamaki, su Ganduje da ku da gwamnoni har ku ce wai kun gamsu da mulkin Bola Tinubu. To talakan arewa ina kallon ku. Talakan arewa ya san ku mayaudara ne, ya san ku maƙaryata ne, ya san ku 'yan siyasa ne da kuke dan kanku da iyalinku tare da 'ya'yanku. Kuma duk waɗanda suka yanke wannan hukunci, muna Allah i wajare da wannan watan hukunci da suka yanke akan cewa wai arewa maso yamma tana tare da Tinubu. Ba ma tare da Tinubu sai ya gyara. Idan bai gyara ba, ba ma tare da shi. Za mu zaɓi wannan muke ganin zai kawo mana mafita a arewacin Najeriya, saboda Tinubu ba saukakke ba ne. Ba zai yiwu ina nuna mana bambanci na ɓangaranci, ina nuna mana bambanci na yare, zo ce za mu so shi ba. Mu ba awakai ba ne, ba kuma zuwa aka yi aka sayo mu watan a tike ba, ballantana a ce mu bayi ne. Mu ba bayin su Ganduje ba ne. Kuma amma ina so in faɗa mai girma DSP Barau Jibrin, idan har an ce da kai a ciki, to wallahi in gaya ma gaskiya, ka ba mu mamaki, kuma akwai fassara a nan gaba a kanka, domin ba ma bin mutum ba tare da cewa ya cancanta ko mutumin kirki ne ba. Abin da ya sa muke bin ka, mun san kana da gudunmawa, kana da taimako. Amma ka zo ka ce wai za ka goyi da bayan Bola Tinubu akan rashin adalcin da yake mana, to fa ina gaya ma za mu canza wa gyambo kafa. Shi kawai Ganduje tuni ya riga ya shiga. Dama shi mutum ne shi ba mai tausayin al'umma ba. Local government ɗinsa ba ta tare da shi, ward ɗinsa baya tare da shi. Ba wani ɗan siyasar kirki ba ne da zaka ce wai zai iya taimakon al'ummarsa ko ya taimaki jiharsa. Shi ko ina ina zai samu mukami da shi da 'ya'yansa. Don haka muna tabbatar muku ba ma tare da ku, kuma talakawan North West ba sa tare da ku, kuma za mu tsaya kai da fata mu ga mun karɓo 'yancinmu a gare ku da wajen Bola Tinubu. Ko ana ha maza ha mata a siyasa, wallahi ko cin kunama kwaɗo za mu yi a siyasa, in Allah so ya da sai mun karya ku da wannan manufar taku. Don haka ba za mu yarda da wannan ba. Kuma muna wannan hukuncin da kuka ɗauka, kun ɗauka a kanku ne, ba a kan sauran mutanen North West ba. Mu North West Arewa Media Group Talakawa suna tare da Arewa Media Group, Arewa Media Group suna tare da talakawa. Allah ya kai mu zaɓe, za mu gaya musu wanda za su zaɓa, amma ba wanda zai zo ya gasa mu da ku 'yan koren watan Bola Tinubu ba.